Sandar Jihar Kano ta tabbatar da ɓarkewar wani rikicin siyasa a tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da NNPP a ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke kudancin jihar. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ga majiyarmu a ranar Lahadi. SP Abdullahi Kiyawa ya ce, yanzu haka sun fara gudanar da bincike kan faruwar lamarin. Ya ƙara da cewa sun yi nasarar kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da tada tarzoman. Rikicin ya janyo asarar dukiya mai tarin yawa da har yanzu ba a kai ga ƙididdige ta ba. Wannan dai na zuwa ne bayan da magoya bayan jam'iyyun siyasar biyu suka dinga karya allunan 'yan takarkarinsu da kuma yaga bana na 'yan takara. A ƙarshe ya ce za su ci gaba da bincike domin zaƙulo sauran da suke da hannu a faruwar rikicin domin ɗaukar matakin doka a kansu. Faisal Haruna Yabanya 24.